والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ku yi haƙuri, kun gana tashi na tsaya ko? Ka san duk da yake da ɗan dama dama, to a tsaye yake al'amuransa. Wanda kuma ya tinkari expire, kaga dole ya rufa wa kansa asiri ya zamansa. Yawwa, amma mu a nan za mu buga a tsaye, za mu buga insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji, muna roƙonka da sunannakinka da in an roƙe ka kake amsawa. Wannan haɗuwa da muka yi a wannan makaranta ta sakandare ko a Gwamnati a garin Misau, Allah ka tashi mu lafiya, ka sa mu gama lafiya. Kamar yadda ɗan uwana, abokina, aminina ya yi bayani, Professor Mansur Isa Yelwa, a makasudin haɗuwarmu shine a taro ne na musulunci, taro ne na ukhuwa islamiyya, yan uwantaka da ɗan uwanmu, yayanmu, a Honorable Baffa Aliyu Misau, ɗan majalisar tarayya a Abuja, wakilin mutan Misau da mutan Damban, wanda Allah ya ɗora masa nauyin kulawa da waɗannan ɓangarori ta isar da larurorinsu da kuma kare musu martabarsu a majalisar tarayya Abuja. Shi da kansa ya kira mu, ya ce yana so a zo a masa keɓantacciyar nasiha a gaban al'ummar da suka zaɓe shi, kuma a garinsu kuma a ƙauyensu, a gaya masa gaskiya, me ya kamata ya yi, me ya kamata kar ya yi, kuma kada mu ji nauyi. Zauna kai, ni ne malamin, zama za ka yi, ka zauna a ƙasa. Kai ba jan baki ba, ka zo ka zai a gefe na, ka kashe ta. Tun jiya nake ja masa kunne amma bai gane ba. Ka faɗa, ka gaya musu da ce na ce ka zauna a ƙasa, ka gaya wa kurame, kai mai fassara kurma ne. Ku ce Allahu Akbar. Muna masa addu'a don kada mu yi tuya mu manta da albasa. Allah shi masa albarka, Allah ya masa jagora, kuma zaton da ake kyautata masa daga cikin al'ummarsa a nan da kuma can inda yake aikinsa, duk kamar yadda Profesa ya faɗa jiya, duk ɗan siyasan da ya kira malamin addini ya ce masa nasiha, to wannan shine misalin shugaba na ƙwarai. Mu muna da wata ɗabi'a, wasu sukan zage mu, sukan bata mu cewa muna nisantar mutane, muna gudun su, ai ba mu alaƙa da su. Malam ya yi bayani jiya, wanda ya kira mu ya ce ya yarda da mu, ya gamsu da faɗakarwar mu, kuma ya yarda za mu gaya masa gaskiya, to muna tare da shi, kuma saboda shi yana tare da al'umma, kuma ya yi respecting discipline ɗin da muke kai, to ko za mu gaya mai gaskiya. Wallahi ba Allah nan tun jiya ake taimaka nasiha, wani abun an faɗa sai in kifa kai, amma ba yanda zai shi a gaya masa, dole kuma mu gaya masa. Mu ma kuma in ba mu gaya masa ba, Allah sai ya tambaye mu. Kuma ina tabbatar muku da ikon Allah, cikin shekarun nan da za su zo, wannan ba Allah sai kun ji sunansa, kuma sai kun ga tasirinsa da kuma tasirin addu'a da malamai na musulunci suke masa da kuma al'ummarsa suke masa. Wannan gabar magana ta farko kenan. Mai martaba Sarkin Misau, Allah ya saka mai da alkhairi. Jiya shi ya karɓi bakuncin mu, kuma ya karɓe mu hannu biyu. Tun da muka riƙe lasfika, microphone, muke magana har muka sauke, dattijan nan bai yi gyangyaɗi ba. Da shi aka fara, da shi aka tashi.
Ya san masa sako cewa muna ƙaunarsa, muna son sa, kuma muna addu'a Allah ya sa albarka a garin Misau. Wannan ɗana su da suka tura shi, Allah ya sa ya wakilci Najeriya, ya wakilci al'ummarsa. Allah ya sa ya zama yana cikin mutanen kirki da za ku yi ta yaba musu. Abinda zan yi nasiha a kai a taƙaice ne, ba mai yawa ba, gabobin magana ne kamar haka. Na farko shi ina magana da 'yan Najeriya gaba ɗaya, kuma musamman musulmi, da kuma wanda na keɓance da ambato samari matasa da suke gabana, 'yan wannan jiha ta Bauchi a garin Misau. Muhimmanci ko wajibcin mutanen kirki su shiga siyasa, wannan ita ce gabar farko. Ku gane cewa Allah Tabaraka Ta'ala da ya kawo mu, ya ba mu tsari da za mu rayu a cikin Alkur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay. Qur'ani ya ce, Allah ya ce ban bar komai ba a cikin Alkur'ani. System na rayuwa, policies da ya kamata a buga na rayuwar dan adam da mulkinsa da waɗanda zai mulka, duk akwai a cikin Alkur'ani. Allah bai taɓa halittar mutane ba bai ba su tsarin rayuwa da tsarin shugabancin kansu ba, bai yi wannan ba. Akwai tsarin shugabanci a cikin Alkur'ani da Allah ya so, akwai tsarin rayuwa a cikin Alkur'ani da Allah ya so, kuma malamai suna ta bayani day and night, dare da rana. Allah ya halicce mu, ya ba mu tsarin da za mu rayu a kai, kuma da abin da za a hukunta mu shine littafin Allah da sunna manzon Allah sallallahu na maganganun malamai magabatanmu na ƙwarai. To sai Allah ya kama lokacin da ya turo annabawa suke zamanin su, annabawa daban-daban daban, shekaru ɗaruruka a tsakaninsu, kowa ya yi ta fama da al'ummarsa. Wasu suka bi annabinsu, wasu ba su bi shi ba. Wani annabin ya koma, ‘yan mutanen da suka bi shi ba su kai sun kawo ba. Manzo Allah faɗa a cikin hadisi, wani annabin ya koma, bai fi mutum biyu suka bi shi ba. Wani mutum ɗaya ne tun da ya gama wa'azinsa ya rayu gaba ɗaya, mutum ɗaya ne wanda biyu walaisa ma'ahu ahad. Wani annabin ma ko mutum ɗaya babu a bayan shi. Duk wa'azi irin na annabi, duk fasaha irin na annabi, duk tsoron Allah irin na annabi, ya gama wa'azinsa ya koma, al'ummar da aka ce an turo shi zuwa gare su ya musu wa'azi suka kafirce mai, ba su bi shi ba. Da ƙarshe Allah turo manzo Allah sallallahu ga al'umma gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya. Inna arsalnaka kafatan linnasi bashiran wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Duka muka turo ka gaba ɗaya. Yanzu Annabi Hudu akwai jama'arsa, Sulaimanu akwai jama'arsa, Dawuda, Isa, Musa da Haruna. Amma manzo Allah da ya zo, Allah da ikonsa sai turo shi duk duniya gaba ɗaya, duk duniya. To sai ba su tsarin da za su rayu. Duk wata gwamnati da ka sani, wallahi annabi ya yi ta. Shi kaga a lokacinsa duk ministries gaba ɗaya suna ƙarƙashinsa shi kaɗai, kuma shi ne yudiruha, shi yake, shi ne ministan gaba ɗaya, shi ne shugaban ƙasa, shi ne ministan, shi ne kaza, shi ne kaza duka. Minister of Foreign Affairs akwai ta a gidan annabi, Minister of Internal Affairs akwai ta, Minister of Agriculture akwai ta, Ministry of Information akwai ta, Ministry of wane ne Justice akwai ta, Ministry of wane ne Finance, duk akwai ta a gidan annabi, ba abin da babu. Wallahi wannan abin duk da na gaya muku duk akwai su a cikin hadisai, akwai su a cikin Qur'ani. Da haka zai tafi sai ya gaya mana cewa na tafi na bar ku akan abubuwa guda biyu, idan kun riƙe su ba za ku bata ba har abada. Yace kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da waɗannan littafi da sunna da haƙwaranku masu ƙarfi, kar ku bar su. Da haka addinin Musulunci shine ya san yadda ake mulki, shi ya san ake gudanar da al'umma with full justice, ba injustice ba, ba selfishness a.
Cikin tsarin mulkin Musulunci ba son zuciya. Annabi ya ba da haƙƙi hatta wanda ba musulmi ba a mulkinsa. Ba Yahuda ya yi rashin lafiya, Annabi ya je ya gaishe shi a matsayinsa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi sulhu da su, ya zauna da su, ya tattauna da su. A garin Madina Annabi ya kwana ya tashi da Bayahude, Bayahude ya kwana, Annabi ya kwana. Ya rayu da mushrikai waɗanda ba musulmi ba a garin Makka. A je a bincika a ga yaya Annabi ya yi mulkinsa. Yaya wani zai zo blackmailing Musulunci ko musulmai ya ce wai ba a san mulki ba, wai ba a san tsarin shugabanci ba addini? Ƙarya ne kawai dai. Allah ya kawo mu zamani da shaidan ya fi ƙarfin mutane, sai ya fifita wani tsarin da ba na Allah ba akan tsarin Allah. Mutane suka wayi gari akan suke bauta. Amma mu musulmi duk inda muke ba za mu iya ɓoye addininmu ba, kuma sai mun taimaki addini. Da haka wannan ya sa duk lokacin da za ku zaɓi wani mutum, to ku zaɓe shi wanda ya san addininku, wanda kuma zai taimaki addininku. A cikin ɓarna 100, idan ya rage muku guda uku, ya fi bai rage ba. Sannan Najeriya wata ƙasa ce da ake gudanar da ita haka Allah ya ƙaddara, da dimokuraɗiyya ake gudanar da ita, ba da alkitabu wa sunna ba. Dimokuraɗiyya ba tsarin Musulunci ba ne, kowa ya sani. Tama shin musulmin Najeriya suna da ƙarfin da yau za su yi tsarin Allah a cikin gwamnatinsu? Ba su da wannan ƙarfin, ba su da wannan ikon, ba su da wannan shirin. To Musulunci ya ce mu zauna a gefe saboda ba a tsarin da ya dace da na Allah ɗin, mu zuba ido mu bari azzalumai su ta zaluntar mu, mu bar mutanen banza su shiga su ta mana aikin banza, su ta kashe mu, su hana mu sallah, su hana mu buɗe masallatai, su hana mu zuwa kasuwanninmu, su ta rabe arzikin ƙasa a tsakaninsu, mu zama bayi, mu zama mabarata, mu zama ba mu da yanci, ba mu da iko. A'a, a haka ɗin yadda abin yake a lalace, sai malamai suka ce a shiga ku zaɓi nukhba, mutanen arziki, mutanen kirki a cikinku su shiga ciki. Alal aƙalli tunda ba ku da ƙarfin da za ku iya yin 100% na musuluncin, to ku samu wanda za su wakilce ku, suke son Allah, suke son al'ummarsu, suke son addininsu, za su su wakilce ku duk da ana cikin barnan. In lam yakun iblun fa mi'za. Abinda ake neman raƙumi sai aka samu ɗan akuya, sai a lallaba a tafi a haka. Wannan shine dalilin mu na cewa ku yi ƙoƙari ku samu mutanen kirki ku tura su a cikin harkar siyasar nan. In ba ku yi ba, wallahi sai an yi. Ko na banza ya hau, ko dan iskan duniya ya hau, ko azzalimi ya hau, ko kafiri ya hau, ko kaza ko kaza ko kaza, za a yi ta yi, kuma duniya ba za ta gudana ba, kuma Allah yana gani. Ya rage gare ku ku canja tunani, ku shiga ku mamaye abubuwan nan, ku kawo gyara. Alal aƙalli kun riƙe barna. Duk lokacin da baka da wakili a cikin wani system, sai abin da aka yi, a zo a yaƙi, a turo sojoji, a turo mobile. A garin musulmi an yi rikici, a je a turo duk waɗanda ba addininsu ba ne a wurin, sai ta sakin kunamar bindiga suna kashe mana mutane da sunan peacekeepers, wai masu kawo zaman lafiya. Suna yi wa addininsu aiki da kakinsu, suna yi wa addininsu aiki da bindigarsu. Kai kuma kana kwance a gindin bishiya nim darbejiya, kana zage-zage, ka ka shiga soja, ka ka shiga ɗan sanda. Haka za a turo maka su su ta maka barna. Ya za ka yi? Ya zabge ka da mari a garinku, ya sa ka tsallan kwado, ya dake ka da gwiwarsa, ya ce shagya, ko bayan da za ka yi. Me yasa? Ina kake? Ina naka? Me yasa baka tura naka yaran suka shiga ba? Haka gwamnatin take, haka za a tsara. Ba ruwansu don sun zo turowa, kowa turo shi za su yi. In asibiti ne, a je a turo maka wanda ba addinin ku ɗaya ba, ba yaren ku ɗaya ba, su zo su yi ta surkuma muku allura, suna kashe ku, suna sa muku guba. Mace ta zo haihuwa, a cikin mata 100 sai ga wata mata 30, 40 ta mutu, a ce wallahi wajen haihuwa ne ta mutu. Duk kashe su ake ta yi, ba za ka iya sani ba. Ƙarfe 3 dare suke karɓar haihuwa, ta sai ta kashe ta. Wata ta faɗa ta ce ta yi shekara kaza tana aiki a Kafin a farga duk delegate ɗin gaba ɗaya naku ne, amma ba ku yi. Masu wayo su suke tuntunin suke zazzaɓa, sai an zo su yi musu aiki. Dan siyasa yakan iya fara shirin siyasa, billahi azimu, daga nan zuwa shekara 10 zai fito. Tun yau zai fara aikinsa, tun ran gini ran zane. Me yasa al'ummar mu ta musulmi ba ta da wayewa irin wannan? Gwamnan da za ku zaɓa nan yanzu, kuna ta ihu kun zaɓi gwamnan ku a Bauchi, kun zaɓi kaza, amma kuna musulmi yanzu ba ku yi tunanin wani gwamna za ku sa a 2027 ba. Jira ake sai shekarar ƙarshe ta zo sai a fara tunanin wa za mu naɗa. Ba a yi haka, ba a fafe gora ranar tafiya. Ai tun yanzu za mu yi ta meeting wa za mu taimaka, wa da wa da wa, alƙalli mu jera mutum biyar, in ba wani ba wani, in ba wani ba wani, in ba wani ba wani. Wallahi Allah bai zai tozarta ku ba, insha Allah. Sai ku ga a cikin wanda kuka ware Allah ya ba ku wani. Yanzu 'yan Najeriya, 'yan Arewa, waye kuka tanada zai muku shugaban ƙasa nan gaba shekarar 2027? To wallahi waɗanda ba ku ba, wallahi tun shekaran jiya, tun da aka sanar da zaɓen wani ya ci shugaban ƙasa, suka fara shirin wa za su tura, ko ya ci ko bai ci ba a 2027. Amma mu ba mu da plan, muna jira tun da muna da masallaci a tashi a yi ta addu'a, ana roƙon Allah a ce kaza. Ko Allah ma tabaraka wa ta'ala ai sai da ya ba mutane plan yadda za su rayu a rayuwa. Musuluncin nan da kuka gani akan plan yake. Da aka ba mu da plan, mun watsar da harkar siyasar nan, mun koma gefe, ba mu da aiki sai dai biyu: ko dai mu zama 'yan jagaliyar siyasa, idan an zo da na kirki da na banza su ta amfani da 'ya'yanmu da yaranmu, a ta ihu a gari, a ɗora mu a baya a kori kura, a ɗora wa yara Valium su sha, a ba su makami su riƙe, a ce ku je ku zagi uban kowa, ku je ku rushe duk wanda ba wani ba. Da 'ya'yanmu ake amfani, wanda suke kwana a gidan muke ciyar da su, kuma su je su biya wasu bukatu. Daga baya mu zo muna wayyo Allah mun shiga uku. Yaran ku ba su je makaranta ba, ba su je jami'a ba, ba ku damu ba. Sai lokacin siyasa sai a zo a ɗebe su, a yi ta fita meeting da su ƙarfe 12 dare, a ba su ɗan abin sawa a aljihu wanda iya ranar ma bai sun cinye ba, shi ma da sare-sare za su iya raba abin da za a ba su, a ba su ƙwaya su sha, a ba su makami. Yanzu siyasar da ake yi tafiya ake da dabanci da makami da adda, saboda kawai an ɗauka dabbobi ake mulka. Dole sai mun canja wannan tsarin siyasa, kuma wallahi sai mun farga, mu yi wa kanmu tsari. In ba haka ba za mu shekara 100 ana ta yi babu mu. Kun ji bayanin da bawan Allah nan yake yi jiya, shi dan uwa Honorable Baffa Aliyu Misau, irin abubuwan da suka gani, abun kuka, abun bakin ciki, ta yadda aka bar al'ummarsu a baya. Kuna ji kuna kallo, sai yaushe za mu farka? Da haka muna kira mu masu wa'azi, mu masu karantarwa, iyakaci abin da za mu gaya muku, gaya muku daidai. Duk wani matashi da ya gama sakandare ko ya gama diploma ko ya gama kaza, in yana da ambition na siyasa, to ka je ka shiga da manufa ta ainihin wato kishin ka taimaki al'ummarka. Kai haƙuri da wulaƙanci, kai haƙuri da zagi, kai haƙuri da talauci, kai haƙuri da tozartawa, ka je kai ta bauta wa jam'iyyar. Wata ran dole in an zo zaɓa ku za a ce ku ne. Kuma duk wanda yake tafiya yake kai, ku bi shi a gindinsa dan Allah, ba dan ya ba ku kuɗi ba, ba dan ya watsa muku ba kamar 'ya'yan kaji cak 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 kun cinye ba. A'a, kuna taimakonsa ne dan ya yi ƙarfi, kuma ya taimako ku ya ja ku. Ku duba wa za ku sa ciyaman ɗinku na local government, suwa za ku sa a councillors, waye za ku tura ɗan majalisar ku na ɓangaren gari kaza da kaza, wa za ku tura tun yanzu. Kun ga dai ba su shekara a ofis ba ko? Wallahi idan muna so mu gyara siyasar nan ta Najeriya, wallahi azimu, tun yanzu sai mun fara planning, kuma mu nemi mutanen kirki na kusa da mu da muka san za su taimake mu, ba waɗanda za su yaƙe mu ba. Kuna nan kuna zaune, ba mu da aiki sai dai mu je masallaci mu zagi wani, ayi Allahu akbar, mu je wurin taro a zagi wani, ayi Allahu akbar, mu je wurin kaza ayi kaza. Amma kuma idan an zo sai a gaba mu ba ne. Haka za ku yi ta zagin su, suna zagin ku, kamar yadda aka kawo mana hadisi, shiraru a'immatikum.
Tubghidunahum yubghidunakum, ba sa son ku, ba sa son su. Kuɗi suka bayar kuka zaɓe su ba dan Allah ba. Da haka da sun hau kujera sai sun tara kuɗin da suka kashe. Ai su ma sun san ba dan Allah kuka zaɓe su ba. Da haka dole mai mu canja wannan tunani. Duk inda kuka wani bawan Allah yana da wayewa, yana da ilimin boko, yana da baki, yana da basira, sannan yana da commitment na addini, dole mu tura mai addini. Ba za mu tura wanda bai da mission na addini ba. Kuka ga cewa yana kula da sallah, yana kula da addini, kuma ya san Najeriya, ya san rayuwa, ku taimake shi ko bai da kokobo. Sai mun zo lokacin da a masallatanmu na Juma'a za mu rinka tara taro da kwabo da za mu biya wa ne mu sai masa fom na gwamna, mu sai masa fom na majalisa, ko da ba mu da wani mai kuɗin da zai sponsor ɗinmu, mu tura shi a haka ya tafi. In ba haka ba, wallahi ba za mu samu gyara ba. Na gaya muku wannan, ku ɗauka ku yi aiki da shi haka na so. In ba ku yi aiki da shi ba, wallahi sai kun cize yatsa. Kuna nan kuna zaune haka kurin, wani ya gama zamansa a Amerika ko a Ingila, bature ne mai tunanin Turanci, kurin kawai da an zo kawai ba bai fi wata 2, wata 3 ba, kawai sai a dawo da shi, sai a ce ga wani nan shine zai zama muku dan majalisar kaza, saboda ya taho da daloli aljihunsa. Dama ku yayan kaji ne, kaya ake watsa muku, tsakuwa ake watsa muku, waye ake watsa muku, a haɗa muku da tsakuwa da gero a zuba muku, duk kun ɗauka gero ne. Ku je ku ɗauka ku yi ta ci, ya kulle muku ciki. Ga waɗanda suka shekaru suna gindinku, suna garurrukanku, suna taimaka muku, ba ku musu ba saboda ba su kuɗi. An waye gari yau a Najeriya idan baka da kuɗi ba kai saka fito siyasa ba. Kuma wai talakan Najeriya wai yazo yana kuka, yana zagin wani wai yayi sata. To yaya kashe maka kuɗi ba zai sata ba? Kai ka zaɓe shi dan Allah? Kai ma ba dan Allah ka zaɓe shi ba. Kuɗi ya ɗauka ya baka ka zaɓe shi. Ko wataƙila bashin banki ya ciyo, wataƙila wani mai gidansa ne ɗan kasuwa ya bashi kuɗi. Ta haka idan ya zo, kuɗaɗen da za a bashi ya maka aiki a ƙauyenka, da kwalbatinka, da titinka, da kwalta ɗinka, da gyaran makarantarka, da gyaran asibitinka, waɗannan kuɗaɗen zai kwashe ya ɗebe ya zuba su aljihunsa da akawun ɗinsa, da akawun ɗin matarsa, da akawun ɗin babban ɗansa, da akawun ɗin wani ɗansa da yake Faransa. Can zai tura kuɗin sai ya gama biyan kansa, sannan ya zo ya fara tunaninka. Shi sa siyasar karɓar kuɗi, a watsa muku kuɗi saboda wani yana da kuɗi ya ba kuɗi, siyasar cin hanci, na rantse muku da Allah, idan muku gyara ta ba, mutanen banza za a iya turo, za a ita turo mana, suna da kuɗi a jihunsu, su watsa mana. Mutanen banza ne su watsa mana, mu ci kuma mu zaɓe su. Wannan al'ummar yau ita ce ake canja mata tunaninta a wajen jefa ƙuri'a fa da ledar taliya guda ɗaya. Ka taho da niyyar ka ga wanda za ka zaɓa, an maka wa'azi, an faɗakar da kai, zaɓuwa ne shi muke tunanin zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Kana zuwa da an zo bakin gate ɗin makaranta inda mazaɓarka take, sai a baka ledar taliya ƙwaya ɗaya, sai a ce ga wanda zaka dangwalawa. A wallahi taliya to yaushe, amma taliya nan wallahi tallahi shi zan zaɓa. Baka da manufa, diga kaca tarkace taliya. Billahi azimu, akwai wani ɗalibinmu yana aikin zaɓe, ce malam, wani gurin da na je ina aiki, yadda aka rena mutanen nan, ka san da me ake canja musu ra'ayi? Da ledar Kilin na Omo. Leda ta Kilin ta Omo ita ake zuwa, wa zai zaɓi jam'iyya kaza, a bashi Omo. Mata suka yi ta kokawa suna karɓa, ana ta dangwala musu kawai. Yaushe za ku samu waraka? Yaushe za ku samu mutanen arziki, mutanen kirki? Da haka kirana na farko, lalle ku tanadi 'ya'yanku, lalle ku tanadi matasanku da 'yan bokonku da masu addininku, ku tsunduma su a cikin wannan al'amari. Wani zai ce, malam, ai ya kamata ka fito kana da farin jini. A malam aikinsa aya, hadisi, shi zai yi fada wa 'yan siyasa an ba su yi daidai ba. Malam kamata ya samu yaransa, ya samu ɗalibansa, ya samu 'yan bokon da ke karkashinsa, ya samu kaza ɗinsa, ya taimake su, ya yi mobilizing mutane a ce a zabuwa ne. Idan ka tura mutum biyar, guda uku suka lalace, suka yi wato yaudari mutane, mutum biyu suka tsallake, ya ci nasara. Wannan shine sakona na farko. Zaben mutumin kirki alkhairi ne.
Yanzu wannan bawan Allah gashi a nan ƙauye muke tare da shi, ku kuka zaɓe shi, yanzu yana Abuja. Amma yanzu nan kuke ji ana faɗa yana daga cikin waɗanda ko taro ake yin an zo za a yi sallah zai tashi fita je sallarsa. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah, su ne shugabannin da Allah ya faɗa in mun kafa su a bayan ƙasa suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, wa amaru bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar. Wannan bawan Allah an gaya mana yana da daraja, yana da mutunci a idan mutane. Dan me? Yana son mutanen sa, yana son addinin sa. Wallahi ba mu da wata alaka da shi in ba Allah ya ce Annabi ya ce ba, wallahi. Kuma yau in ya kauce wa wannan hanya, wallahi mun kauce masa. Ita ce gaskiyar magana, kamar yadda Professor Mansur ya faɗa. Da haka mu abin da muke so, mu samu yara matasa irinsa irinsa wanda za mu tura ku. Malam, a coci fa ake zaɓen wanda zai je zama dan majalisa. Tun nan gini, tun yanzu suke zaɓa fa. Fastocin nan duk suna da hannu akan wane wane. Yanzu sanatoci, fastoci ba za a iya irga su ba. Fasto ne sanata ne, fasto ne dan majalisa ne. Limami nawa kake da shi? Waye ka tanada mutumin kirki cikin ɗaliban ilimi wanda ka tura shi zai wakilce ka? Waye? Mutum nawa kake da shi? Ba ka da shi, saboda baka da plan. Da haka dan Allah ya yan uwana matasa, ku dawo cikin hayyacinku. Kar ku mai da kanku barayi, kar ku mai da kanku mazinata, masu shaye-shaye, masu ɗauke-ɗauke, 'yan dabar siyasa, 'yan jagaliya, masu riƙe gariyo, masu ɗaukan sanda, masu.